Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da a ce wani mutum ya ci gaba da rayuwa a duniya, kima ne da daraja a gurin Allah, ba wanda ya cancanta a yi masa haka kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na faɗa na ce abin da Alhaji Aminu Alasan Ɗantata i faɗa, wallahi wannan ya ishi duk wani mai hankali da zai ɓata wa kansa lokaci a kan harkar duniya. Ya kai shekara 92 yanzu a duniya. Ana lissafin cewa shekara 24 da suka wuce maganan neman kuɗi ya ma daina. Kuma kuɗi ne cikin abin da muke kyauta zato an neme su ta hanyar halatta, hanyar kasuwanci, kuma an yi aikin Allah da kuɗin. Amma kana jin yana cewa duniyar gaba ɗaya ba jin daɗin teke ba. Yanzu duk abokansa da suka taso, ya ce babu mutum 10 da zai iya lissafawa yanzu. Ba shi da wani guri yanzu da ya wuce kawai ya cika da imani ‘yan uwansa wanda suka riga shi, ya haɗu da Allah lami lafiya. To ka kaddi ba fa yanzu mutane ba su ma samu duniyar ba fa, amma kullum rigima ake a kanta. To ga wani ya samu samun da duk abin da Allah ke wa ɗan adam na karamci ta hanyar ya tara dukiya a duniya ya yi, amma ga shi kaji yana ce maka shi duniyar ba daɗin ta yake ji ba. Allah ya kiyaye. Sai mun zo karatun mana Dan Fodiyo ma ƙarasa bayani akan wannan. Shi yasa Abu Ishaq al-Ilbiri ya ce man laysa bil baki wala al mutabaki liqabihi ma ya'ti fa laysa bizaki. Duk mutumin da bai iya zaunawa ya kalli mustaqbal ɗinsa na rayuwa ya kuka ko ya kuka saboda munin abin da zai zo masa nan gaba. Akwai barin duniya, yaushe za ka batta? Wannan bai da amsa sai ya faru. Kuma babban hatsarin shine za ka mutu da imani ko ba imani, wannan baka sani ba. Shine abu na biyu. Za ka shiga kabari, za a ma tambaya, za ka amsa ko ba za ka amsa ba? Ba za ka sani ba. Maganan gwamtazul yawma ayyuhal mujrimuna tana nan, wani sahu za ka tashi baka sani ba. To wannan ita ce magana ta huɗu. Kun ga Allah sai yake cewa thumma nufika fihi ukhra, za a yi busa ta daban bayan an yi ta farko. Da an sake ba mala'ika Israfilu ƙaho ya sake busawa, to fa idahum qiyamun yanzu, wallahi sai ga alƙiyama kawai. Shi yasa ai Allah da ya tashi sai ya ce mata idza waqa'atil waqi'a, idan mai aukuwa ta riga ta auku. Yanzu da muke zaune a cikin masallacin nan, ai akwai ɗakin a sama, haka ne? Dala nan gurin waye yake tsammanin yanzu wannan ginin zai rubto? Eh, inda yanzu muna karatun nan za a ji alamar motsi, ginin nan yana so ya sakuwa ya daɗaya. Eh, to ita alkiyama fa haka Allah ya kira ta fa, ya ce waƙi'a. Yadda yanzu kake zaune ƙarƙashin rufin nan baka tsammanin zai faɗo, to haka alkiyama fa Allah ya ce la ta'atikum illa bagatatan. Wallahi ba za ta zo ba sai lokacin da mutane ba sa tsammanin za ta zo, kwatsam za su ji ta kawai. Shine idan waqa'atil waqi'a, idan mai aukuwa ta riga ta auku, to lokacin laysa liwaqa'ati haka zai. Duk wanda suka dinga cewa wa qala alladhina kafaru la ta'atina sa'a, arna sun ce alkiyama ba za ta zo ba, har suna sa Allah rantsuwa. Allah yana ce qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum, ka ce na rantse da Allah sai ta zo muku. To lokacin ba maganar rantsuwa ake ba, magana ce ta za ta zo. Fa idahum qiyamun yanzu, da ka fito daga cikin kabari sai dai kai ka ganka tsirara, za ka je gaban Allah, za ka amsa kamar yadda ɗan Nasiru yake faɗa cikin dariya ce wa tujibu muhti'atan nida'a musaitirin bil haqqi min kasbin sami'in fudfudi. Wa tujibu, za ka amsa kiran Allah subhanahu ta'ala, wa tujibu muhti'atan, kuma da gaugawa, saboda nida'a musaitirin kira ne na Allah wanda ya fi ƙarfin kowa, kuma bil haqqi, da gaskiya, min kasabin sami'in fudfudi, kira ne da za ka ji shi da sauti da in an yi baka cewa wai kaɗan kaɗan kake juyowa, wai na kusa shi ke juyowa da ƙarfi. Ba haka kiran Allah yake ba. In ya kira mutane ya ce a zo gaban shi a tsaya, kowa ya karɓi abin da yi na hisabi, to za ka fito. Fa idahum qiyamun yanzu, sai ga alƙiyama ta riga ta tsaya, shikenan kawai. To a lokacin ne Allah ya ce wa asharaqatil ardu.
Ƙasa za ta yi haske binuri rabbiha, da hasken ubangijinta. Wannan ƙasar da mutane suka tattaka ba, ba a kanta Allah zai wa mutane hisabi ba. Wannan saman da kake gani duka, da wannan saman da idan kake hanguwa, da ƙasar da ka taka, duka lokaci zai Allah zai sa a naɗe su. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, ranar da za a musanya ƙasa, ba wannan ƙasar da ka sani ba, saman nan ba wannan saman da ka sani ba, dan ita sama Allah ya ce wan shaqqatis sama'u, sama za ta dinga tsatsagewa tana bindiga gobe alkiyama, fahiya yawma idin wahiya. Wannan saman da kake gani wacce Allah ya dinga ishara yana cewa ya ga tana da huda, to a ranar bindiga za ta yi ta yi, saman tana darewa. Yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Mutane ɗauka suke alkiyaman nan wasa ce. Yasa kawai da wahayi ya gama sauka shekara 23, Allah kawai sai ya ce mutane wattaqu yawman, ku ji tsoron wani wuni kawai, turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Daga nan Allah bai sake cewa kowa ko mako aka kyala mutane, ko kai shiri ko kada Allah ya saka, dole da zaka tafi lahira. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana madakata, kuma tun daga ranar mutuwa yana da nau'in mala'iku guda biyu: akwai wannan ati garka, akwai wannan shiɗati na shida. In ka ga dama ka zama tantirin matsiyaci, ɗan iska mara mutunci, ran da aka tashi ɗaukar ranka sai a turo maka wannan ati garka, shikenan. Ai Allah ba daidai yake da kwa ba, ya fi ƙarfin kowa ne, ba wani wanda yake daidai da Allah subhanahu wa ta'ala, babu shi. To da haka shine ƙasa za ta yi haske da hasken ubangijinta. Wa wudi alkitab, za a ajiye littafin kowa na aiki da ya yi. Yanzu nan cikinmu, me yasa tun daga ran da ka balaga a farko tukunna ake fara karantar da kai arkanul iman? Rukunin farko shine an tu'mina billahi ko na biyu shine me? Wa mala'ikati. To imani da mala'iku akwai jumlatan, akwai tafsilan. Dunkule Allah yana da adadi na mala'iku wanda ba wanda ya san shi sai su. Shine lahu, wato ma ya alamu junuda rabbika, ba wanda ya san adadin rundunar Allah ta mala'iku. Tafsilan Allah yana da su masu aiki daban-daban. Yanzu duk wata mace da kaga ta ɗauki ciki a duniya, akwai almala'ika almuwakkaluna bil arham. Su aikin da kawai aka sa su kula da mahaifar kowace irin mace a duniya. In an ɗauki cikin, in an ga dama ya dawwama, ya dawwama, in an ga dama a kifar da shi, a kifar da shi, shikenan. Akwai wanda aka sa su su kula da abin da ya shafi wannan ruwa da kake gani da duk wani tsiri da zai fito a duniya. Akwai almu'aqibatu, waɗanda su kuma ba wa'ancan masu rubuta aiki ba, aikin da aka sa su shine su tsare ka in wani abu zai faru. Idan ka ga ya faru, to sai a babin kaddara ne Allah ya rubuta, to sai su kauce su baka guri, ba yadda za yi. Shi yasa sau nawa za ka ga hatsari ya faru, in ka zo ka kalli yadda hatsarin ya faru, aka ce maka wani ya fata ba abin da ya same shi, sai kai ta mamaki. To da ko wanda aka ba su aka ce su su tsare shi duk yadda za a yi kar a bari wani abu ya same shi. Shine lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Sannan akwai raqibun atid. Yadda da ake cewa na dama sunansa raqibu, na hagu sunansa wa atidu, ba haka ba ne. Mala'iku ne guda biyu suke rayuwa da ɗan adam, kowanne yana da sifa guda biyu. Walaƙad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al mutalaqiyan anil yamini. Sanda masu haɗuwa za su haɗu a dama ko a hagu su tattauna, Allah sai ya ce ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun. Ba za ka yi wata magana face sanda kake yi akwai mala'ika makusanci kuma wanda yake wato yana halarta lokacin da za ka yi aikin da abin da Allah ya sa shi kenan. To wannan aikin da kake a duniya, daga ran da ka balaga sai a haɗa ka da su a buɗe maka fayil. Ba wani aiki da za ka yi a duniya, babu inda za ka shiga kai wani abu ba su gani ba. Kawai aikin da Allah ya sa su shine su rubuta. To wannan ran da ka mutu Su sun gama nasu aikin, su tattara fayil ɗin su tafi wajen Allah da shi. Gobe alkiyama sai wa wudi alkitabu, wannan abin da suka rubuta sai a ajiye wa kowa nashi. Wani shi yasa in aka bashi ya duba ya karanta, wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana, wayyo Allah, ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan wani irin littafi ne, bai barin ƙaramin abu ballantana babba sai da ya kiyaye. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadir wala yadhlimu rabbuka ahada. Abinda mutane suka yi sai sun same shi a halacce, babu wani wanda Allah subhanahu wata'ala zai zalunce shi. To wa wudi alkitabu waji abin nabiyina wash shuhada, za a zo da annabawa da waɗanda za su ba da shaida akan annabawan da al'ummomin annabawan. Wa qudiya bainahum bil haqqi, za a hukunci tsakanin mutane da gaskiya gobe alkiyama. Wa hum la yuzlamuna, ba wanda za a zalunce shi. Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, za a cika ma kowace rai abin da ta yi na aiki. Wa huwa a'lamu bima yaf'alu. Da kai da kai aikin da mala'ikun da aka sa su yi muraqabar ka su kula da kai wajen rubuta aikin, Allah ya ce duka dan na fi ku sanin aikin kuma. Amma saboda dan a ƙure ɗan adam, Allah isa maka masu tsaro. Shi yasa in daga ta kai daga, ɗan adam da Allah ya ce wa kana insanu aksara shay'in jadala, wallahi wani a gaban Allah ga mala'iku, ka dai san ba sa ƙarya, sun ba da shaida akan shiga abin da yi. Amma wallahi wani an zo gaban Allah, sun lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushriki. Sai sun rantse da Allah sun ce wallahi ba su ba. Allah ya ce undur kaifa kadabu ala anfusihim, ka dubi yadda suke ƙarya a kankin kansu, wa dalla anhum ma kanu yaftaru. Har Allah yake faɗa cewa wato walau tara idh wuqifu ala nari, da zaka ga lokacin da za a tsayar da su a wuta, faqalu ya laita la nuraddu, za su ce kaitu ina ma za a dawo da mu duniya, wala nukaddiba bi ayati rabbina, ba za mu kare ta ayoyin Allah ba, wa nakuna minal mu'minin, za mu kasance daga cikin masu imani. Allah sai ce bal badalahum ma kanu yakuna min qabl, abinda suke boyewa ne yanzu ya bayyana gare su. Amma ka duba ɗabi'a ta ɗan adam, Allah da kanshi ya ce fa walau ruddu la'adu limanuhu anhu, da za a dawo da su duniya bayan sun ga bala'in jahannama, Allah ya ce wallahi sai sun koma kan abin da suke na ɓanna. Wa innahum baka wai ɗan adam ɗin da ya kai Allah ma gaba ɗaya yana fusata shi, kaji Allah na cewa falamma asafuna. Ashe sa Bahaushe ke cewa mutum ɗan audun mugun ice, ko ya mutu sai an ɗaure shi wallahi. Allah ya sa mu dace.